Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Anas ya ce, "Amin my Minat, yanzu dai ki je ki kwanta, zuwa gobe zan miki wani albishir, sannan kuma zan gaya miki dalilin da ya hana ni zuwa satin baya." Murmushi Minat ta yi sannan ta fara masa reply. "Ba komai my Anas, Allah ya kai mu gobe lafiya. Sai dai gaskiya ni ba zan sauka na bar ka ba, kar wata ta min ƙwace." Anas ya ce, "To shikenan my Minat, ni ma bacci nake ji, mu sauka tare to." Minat ta ce, "To shikenan." Yanzu muna 11:29, da agogo ya buga 11:30, sai ka rufe data. Anas ya yi dariya sannan ya ce, "To shikenan." 11:30 cif suka sauka a tare. Kowannensu zuciyarsa cike da farin ciki, shikenan kuma komai ya wuce. Bayan Minat ta kwanta, tunanin Mas'ud ya faɗo mata a ƙwaƙwalwarta. Me abbanta ya faɗa masa ɗazu ne? Allah ya sa dai ba zaginsa ya yi ba. Haka dai ta yi ta sake-sake a zuciyarta har bacci ya yi awon gaba da ita. Bata da labarin abin da mahaifinta ya ce wa Mas'ud. Mas'ud da Sumi kuwa cikinsu babu wanda ya yi bacci, yadda suka ga safe haka suka ga dare. Washe gari idon Sumi duk sun kumbura, ta ƙi cin abinci, duk ta firgice. Umma kuwa ta fita harkarta, tun jiya take kuka. Mas'ud ma haka, duk ya fita hayyacinsa, yana kwance sai sake-sake a zuciyarsa yake. Ga maganar Abban Minat, sannan kuma ga zancen Sumi wai ta canza shi. A hankali Umma ta turo ƙofar ɗakinsa ta shigo, ganin tun da safe bai fito ba, shine ta zo ta duba ko lafiya. Yana zaune gefen gado duk ya haɗa gumi, idonsa sun yi ja sosai. Umma ta ƙarasa kusa da shi ta zauna, duk bai sani ba, kwata-kwata hankalinsa baya gurin. "Mas'ud," Umma ta kira sunan shi. Hakan ya yi sanadiyyar fitowarsa daga duniyar tunanin da ya shiga. Ya juyo ya dubi Umma yana ƙoƙarin share hawayensa. Umma ta dube sa da tuhuma ta ce, "Sumi ce ko? Domin na san duk matsayarka ba za ta wuce Sumi ba." Mas'ud ya girgiza kai, wasu sabbin hawaye ne suka cicciko masa a ido. Umma ta sauke numfashi, "To meye matsalar? Tabbas ko ma wace irin laifi ne wannan laifin girmansa ya kai girma, tunda har ya saka ka kuka." Mas'ud ya ƙara share hawayensa, ya kalli mominsa yana rawar murya ya ce, "Jiya bayan na fita ofis, bayan mun tashi shine na je wani gurin hutawa. To a nan ne na ci karo da wata yarinya, ta roƙe ni da na rage mata hanya. To shine da na kai ta gida, a ƙofar gidan nasu muka haɗu da mahaifinta, yake ce min wai na turo da magabata na akan zancen auren yarinyar. Kuma ya ce min kar na damu da komai, sadaki kawai yake so. Mom, ni fa sau ɗaya na taɓa ganin yarinyar." Momi ta yi ajiyar zuciya cike da fahimtar inda maganar tasa ta dosa, ta ce, "To wannan abin shine wani abin damuwa? Meye na damun kanka akan wannan zancen? Ai ina jin bai san ka ba ko?" Mas'ud ya girgiza mata kai. Umma ta ce, "To ai shikenan, kawai ka daina damun kanka. Ita Sumi ta san da wannan zancen?" Mas'ud ya yi shiru ya kasa magana. Umma ta dube sa cike da zargi, yanayin fuskarsa ya nuna cewa ba lafiya ba. "Da kai nake magana, Sumi ta san da zancen nan?" "A'a Umma, bata sani ba. Ita ce ma silar komai. Yau kusan sati ɗaya kenan wayarta a kashe, ko na kira ta bana samun ta. Shine jiya na ganta tare da wani a gurin hutawa. Ban mata magana ba, shine da na dawo gida na kira ƙawarta Nabila nake tambayar ta meye tsakanin Sumi da wannan mutum. Shine take ce min wai sabon saurayinta ne, har an musu baiko. Wai ta canza ni tunda bazan iya riƙe akalar soyayyarta ba." A daidai gurin kuka Kuɓucewa Mas'ud, sannan ya ci gaba da cewa, Umma, yanzu ban san ya zan yi ba, wallahi ina son Sumi, don Allah ki taimaka min. Muryarsa rawa yake. Umma kuwa tuni zuciyarta ta yi zafi, wani irin wawan tsaki ta ja. Aikin banza aikin wofi, to sai me idan ta canza ka ɗin? Ga mata nan da yawa a gari, ni wallahi daman na gaji da wannan iskancin naku. To insha Allahu sai ta yi mamaki, sai ka riga ta aure domin ta san da cewa ba ita kaɗai ce mace a duniya ba. Mas'ud duk ya sukukuce kuma ya ji tsoron kalaman mominsa, cikin hanzari ya ce, Umma, me zaki mata ne? Ni fa ina son ta har yanzu, don Allah Umma ki je gidansu ki ji idan da gaske ne, domin ni dai ina ji a jikina kamar ba da gaske ba ne wannan zancen. Umma ta miƙe tsaye cike da ɓacin rai ta fara masa masifa. Ai ni ba banza bace irin ka, kai da soyayya ta susuta ka, ka mutu akan son wata wacce bata damu da farin cikin ka ba. Ni ba inda zan je, yadda suka so su zubar mana da mutunci, to mu ma ba banzaye ba ne. Ina ne gidan su yarinyar da ka rage wa hanya? Yau zan tura kawunka su je a yi zancen aurenku. Nan da sati ɗaya komai ya zo ƙarshe. Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Mas'ud ya soma hawaye, duk ya firgita. Take wani sabon kuka ya zo masa, ya durƙusa gaban Umma yana mata magiya. Don Allah Umma ki yi haƙuri, kar ki raba ni da Sumi. Ina son ta wallahi har yanzu, ni ba zan iya rabuwa da ita ba. Umma ta ɗau zafi sosai, ji take kamar ta kai masa duka saboda haushinsa da take ji. Yaro duk ya haukace akan wata Sumi? Cikin fushi ta ce, to shikenan, ka zaɓi Sumi kenan akan farin ciki na. To ina so ka sani ba zan taɓa farin ciki ba matuƙar ka auri Sumi, sai ka zaɓi ɗaya, farin ciki na ko auren wacce bata damu da kai ba, wacce ta guje ka a lokacin da kake buƙatar ta. Ka yi shawara, ina jiran ka a falo. Tana gama maganar ta fice ta bar ɗakin. Mas'ud ya ƙara fashewa da kuka, tabbas ya ga fushi a fuskar mahaifiyarsa, ba da wasa ta ɗauki wannan lamarin ba. Ba ta taɓa gaya masa irin waɗannan maganganun ba sai yau. Ya zama dole ya faranta wa ummansa rai, ko ba komai ita ce ta kawo sa duniya. A hankali ya fara dakatar da kukansa yana share hawayensa. Wata zuciyar take ce masa, meye amfanin damuwa da mutumin da bai damu da kai ba? Yanzu haka ita Sumi tana can tana holewarta tare da wancan sabon saurayin nata. Tabbas shi ma ya kamata ya nuna mata cewa shi ma ya kai cikakken ɗa namiji. Ko da baya son Minat, to zai yi auren huce haushi akan abin da Sumi ta masa. Zumbur ya miƙe yana share hawayensa, sannan ya fita ya bar ɗakin. A falo ya samu mominsa ta yi zaune, har a lokacin fushi take da shi. Zaunawa ya yi kusa da ita ya ce, ki yi haƙuri momi, na zaɓi farin cikinki fiye da komai a rayuwa. Zan bar Sumi ko don ki samu farin ciki. Jama'a, a nan za mu dakata.
Kina sona,